Kawai wanda ya fito. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Caller, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Sidi Bashir Sani, ina kiran ku daga nan Iraki.
Okay, masha Allah. Sidi Bashir Sani da kasan Iraki. To, bismillah.
To, da farko Sarki Zaki, ina muku barka da wannan lokaci.
Muna amsa.
Sannan Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ina mishi barka da wannan lokaci.
Masha Allah.
Kuma yanzu muke jin wannan ibtila'i ya faru, Ubangiji Allah ya tsare ya mai da alkhairi.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Sarki Zaki, ni ba ɗan Ashabul Kahfi ba ne, amma ɗan uwansu ne, masoyinsu. Saboda ni ɗan Shi'a ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma wannan karatu da Malam Musa Yusuf ya zo yayi, kaman a bayanin shi na fahimta ya taskace shi ga ɗan Ashabul Kahfi, amma kila tunda da bakin shi ya ce dama mun yi maja, babu laifi idan na tofa bakin albarkaci na, idan ya yi izini kenan.
To.
Idan kuma ya taskace kuɗin daga bakin su ke so yake so in yi shiru.
To, bismillah.
Yana so ya ji ya bani ijazan in yi magana akan maudu'in ko kwa dole sai ɗan Ashabul Kahfi.
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
Ɗaya kafin ya magana, sarki. Malam, ka fara bin program ɗin nan, ka san kadiyar da muke tattaunawa?
Na san me yake tattauna tun daga farko har ƙarshe.
Yawa, to in ka sani, matsala ce guda uku kawai yanzu muka ɗauka. Matsala biyu, Abu Jabbar ya ce babu inda wanda ya sani ya bayani, mun kawo. Matsala ta uku ya faɗa, ya ce akwai, na ce babu. A matsayinka da ka faɗa ka ce kai masoyinsu ne, dama na ce kun yi maja, kuma alhamdulillah da ka faɗa da bakinka cewa iya akwai majar. Abin da kawai nake so shine, shin da gaske abin da ya faɗa ya ce Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas yana da hadisi a Bukhari, akwai? Eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah caller.
To Sarki Zaki, zan so Malam Musa kamar yadda aka bashi lokaci magana, da Allah ku dan ba mu lokaci kuma ya saurari ni domin a fahimci me zan ci.
To, bismillah. Bismillah.
Na farko kafin in magana akan hadisin Umar bin Sa'ad, ai matsaloli guda biyu malam ya kawo. Na farko akwai abubuwan da Malam Abdul Jabbar ya ce babu su, yanzu Malam Musa ya zo ya karanto littattafai rututu ce duka akwai su. Sannan daga baya kawo matsalar hadisin da malam ya ce akwai shi, kuma yanzu ke cewa babu shi.
Na'am.
To zan fara daga na farko ɗin. Na farko, Sarki Zaki, ka riƙe wannan kyau domin kai wakilin masu sauraro ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Wannan da'awar da Malam Abdul Jabbar ya yi na cewa Abu Yunus Dausi da Abubakar bin Salim cewa babu su, Malam Musa ya kawo littattafai ya ce akwai su, bai yi komai daga ciki ba. Har yanzu da'awar Malam Abdul Jabbar tana nan domin babu su din. Kila Malam Asadu Sunna bai fahimci karatu ba ne ba, kuma bai fahimci abin da Malam Abdul Jabbar yake so a tabbatar ba.
Okay.
Malam Abdul Jabbar ba yana cewa a kawo mishi littattafai da suka faɗi wane ne Abu Yunus da su suka faɗi sunan shi a kaza da kaza ba, wannan yake bayani ba. Abin da yake nufi tarjama yake buƙata, domin shi da kanshi ya ce majhuli ne. Tarjama sa ake so, wane ne shi, ba wai an ambace shi a littafi kaza, an ambace shi a littafi kaza ba. Inda
Da Allah idan da haka ji, da haka ji, malam, sarki ne sunansa?
Da malam ta yi karanto Musulun ya
Sarki ne
Assalamu alaikum. Malam, malam, ya kuri sunanka.
Allah kada ka ni, dan Allah kada ka ni.
Wallahi ban kace.
Kai haƙuri.
Wallahi ban kace.
Kai haƙuri in dokar Allah.
Duban da nuna yake tsaye, duban da nuna yake. Wallahi ban kace ka ba.
Bashi ya sauka.
Sunanka yake tambaya, ya waya sunanka?
Sunana na faɗa daga farko, Sarki Zaki, kaji.
Ya kuri, na manta, wallahi ba sha kenan, ya kuri.
Da Allah malam, wannan ya ka ji sunansa, da Allah malam Sidi kake ko?
Eh, Sidi, ya ku bari ya ci gaba. Okay. Bismillah Malam Sidi. Bismillah Malam Sidi. Bismillah.
Yawwa, abin da Malam Abdul yake faɗa shine su wayannan ruwat ɗin da ya kawo guda biyu a kawo tarjamar su, domin ya ambace su ya ce majhulai ne.
Na'am.
Idan aka ce rawi majhuli ne, to kana buƙatar ka kawo siran shi. Shi sa nace kila malam bai fahimci da awon ba ya ambaci sunansa ba, wani ya ambaci shi a littafi kaza, duk kawai littafin da ya kawo rututu an ambaci sunan su, Muslim ya girme su. Kuma an ambace shi hadisin sa ne ma a cikin Muslim. Amma malam yake babu shi, majhuli ne. Abinda malam yake a tabbatar wane ne shi, ai Aka haife shi, a ina ya rayu, su waye abokanan karatunsa, su waye suka sani suka tabbatar cewa ya rayu da waye da waye. Bari ba shi dalili. Me ake nufi aka ce ana buƙatar, aka ce rawi majhuli ne, ana buƙatar tarjaman shi? Ga abin da wanda daga cikin malamai su yake faɗa. Abin da ake nufi yake cewa iradun nubzatu an hayatun rawi. In aka ce ana buƙatar tarjama cewa wani a tabbatar da shi, to ana buƙatar takaitaccen tarihin shi rayuwar wannan rawi din, wa zikir sifatihi, sannan da ambaton siffofin shi, wa ba'dhin min mawaqifihi, sannan a faɗi waɗansu wurare mawaƙif, waɗannan irin rawa ya tattaka a rayuwar shi, wa manaqibihi, sannan a faɗi me matsayinsa, shi wane ne, wace daraja yake da ita, wa af'alihi, sannan a faɗi ayyukansa, waɗanne ayyuka ya aikata.
Na'am. Okay.
Duk waɗannan za a faɗe su ne, malam ya ce bi haisu yu'addi hadha kalam, domin wannan bayanin zai haifar da me almuki anhu, wanda ake magana a kan shi, ake so a san shi dan aka ce majhuli ne, a samu me ila mawqifihi, to a san matsayin shi na kasancewa shi shin sika ne min al-wisaqati aw da'a, cewa shi wannan mutumin sika ne ko da ifi ne. Wa huwa ma yusamma bi jarh wa ta'dil. Wannan kuma shi ake nufi jarh wa ta'dil, wanda malam ya san wannan ilimi din.
Na'am.
So malam ya ce malam Abdul yayi da'awa wa'annan rayukan guda biyu majhulai ne, babu su. Kuma har yanzu idan Asadu Sunna ya ce shi ba asadu roba ba ne ba, afwan, ba na faɗa ba ne da izgili, ya tabbatar ya kawo tarjama wa'annan mutanen da ma'anar tarjama a wajen malamai, ba da ma'anar ya an faɗi sunansa a wannan shafi kaza ba, an faɗi littafin a wannan kaza ba.
Ya kuri, ya kuri. Kaga abin da muke gudun kenan. Makola. Malam Sidi. Malam Sidi.
Wannan kenan.
Malam Sidi.
Na'am.
Kaga abin da muke gudun kenan, bai kamata mu taba shakhsiyan juna ba. Malam Sadi suna kaga ba za mu bari taba shakhsiyan.
Afwan, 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 sarki zaki, a ake idan maganar
Eh, ya kuri, ya kuri. Na gode.
Sarki ya yi magana.
ta sauka a ake jiddan, a yi
Eh, ya kuri.
Sarki ya yi magana.
haƙuri, ba na faɗa ba na faɗa da wata niyya ba ne ba.
Na gode, na gode. Ci gaba. Eh,
Ba na faɗa da a yi
Ya gama.
eh.
haƙuri, asif jiddan, a yi haƙuri, a ake kuma insha Allah la ya takarrar.
Oh, very, very good. Very good, very good.
A yi haƙuri insha Allah wannan ba zai faru.
Very, very good.
So wannan har yanzu da awar malam tana nan.
Sarki ya gama.
Ah, bai gama ba malam, bai gama ba.
Malam Musa Yusuf ya zo ya karanta wa mutane littattafai, an faɗi rawi kaza, an faɗi sunan shi a kaza, wani ya faɗe shi, ya rawaito a kaza. Wannan ba shi ne tarjama ba. Ba shi ne tarjama ba. Ka tabbatar da tarjama shi yadda malamai suke tarjama rawin da aka ce majahuli ne shi. Malam ya san me yake nufi.
Na'am.
Wannan kenan. Sai maganar sai da haka har yanzu malam Aljabar bai kuskure domin ba a tabbatar da tarjamar sa ba. Har yanzu wannan da'awar tana nan. Kuma Malam Musa da lokaci ya kare karatu ya tabbatar da tarjama da ma'anar tarjama, ba zikirin asma ba a cikin littattafai kamar yadda na faɗa a baya.
A'a, ai sarki in ya gama kakka bar shi ya sauka, ka riƙe ni.
Matsala ta biyu, Malam Abdul Jabbar ya ce akwai hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari.
Okay, okay, malam.
A cikin Bukhari. Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya ce ba a zo a tabbatar masa. To zan ya Malam Sarki Zaki, ka ku fahimci magana ta guda biyu zan yi kawai a nan wuce.
Na'am, na'am, na'am. Eh, ya kuri ka tsaya ka kare.
Na farko, hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari, Zahabi, Imam Zahabi a cikin littafinsa Al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwaya fi kutub sitta. Shi wannan littafin da za a ambaci sunansa yanzu na Imam Zahabi ne. Me wannan littafin yake kunshe da shi? Wannan littafin Imam Zahabi a cikin muqaddamarsa ya ce iktasartu ala zikri man lahu riwaya fi kutub sitta. Yace na taƙaitu wajen ambaton tarjama da sunayen waɗanda suke da ruwaya a cikin kutubu sitta.
Na'am.
A cikinsu, Imam Zahabi a wani littafin mutum na 4,058 shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas.
Na'am.
Idan aka ce kutubu sitta su ne Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Nisa'i da Abu Dawuda. Wa'annan su ne kutubu sitta. Imam Zahabi, kowa ya san wa Imam Zahabi a duniyar sunna.
Na'am.
Shi ne da bakinsa a littafin nan ya faɗi cewa ga littafi ya kawo, zai kawo sunayen waɗanda suke da ruwaya a cikin kutubu sitta. Bukhari yana cikin kutubu sitta.
To da Allah, tun da ka ce al-Imam Zahabi ya kawo, da Allah kai ma karanta mana tarjamarsa.
A cikin mutanen nan mutum na 4,058 shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas. Sannan Zahabi da kansa ya tabbatar da cewa akwai ruwayar Umar bin Sa'ad a cikin kutubu sitta.
To, eh, eh.
Ko Bukhari yana cikin kutubu Bil jumla ko fil jumla, idan Malam Abdul Jabbar ya ce akwai riwayar Umar bin Sa'ad a cikin Bukhari, fil jumla ba bil jumla ba, wannan magana ta Imam Zahabi ta karfafe shi, ta tabbatar da shi. Da haka yanzu idan Malam Abdul Jabbar ƙarya an duba Bukhari babu, to ba shine farkon matsaryaci ba. Ga Zahabi ya tabbatar ya kawo Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas ko babu riwayar a ciki. Illa Malam Abdul Jabbar
Umar, Ɗaya ka ji, ɗaya ka ji dan Allah, malam, ya kamata mu ɗauki matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ne. Kan mu zo mu ta yin magana. Ɗaya ka ji, ɗaya ka ji, kai haƙuri.
Okay, kola, kola, kola.
Kila Ban da wannan ba zai san me ke zuciyarsa ba.
Kola, ya kuri.
Saboda haka sannan kuma
Kola, in kana magana, kola, yan kuri, in kana magana, ka ta jin maganar mu ma ya kuri. Kaga na barka tun kaga adalci. Ka ta jin maganar mu ma ya kuri. Ah, yanzu abin da nake so mu yi ba. Malam wai yana so mu yi magana, mu je kan maganar ɗaya bayan ɗaya. In muka je magana da yawa, to yanzu ba gane tan na aka dosa, me aka kama. Ka gane ko? Shi yasa ya haƙuri, samu haƙuri. Yanzu mu je maganar nan ɗaya bayan ɗaya. Ya haƙuri, ina gani wannan ya fi bari mu listeners mu fahimce mu amsa. Saboda ku aka zo, saboda ɗan Ashabul Kahfi aka zo, sa dole ya kamata mu baka hanya kai magana. Sai sa ka samu haƙuri, ka ji kola. Sai sa bismillah, malam, wani magana kake son a yi?
Yanzu malam sarki, abin da ya magana yanzu kaga ya kawo hujja da alkashi na babban malami al-Imam Az-Zahabi fi ma'rifati man lahu riwayatun fi al-kutub as-sitta. Al-Imam Az-Zahabi ɗalibin, ina so mu tafi da matsalar ɗaya bayan ɗaya dan masu saurare su gane inda aka fahimta.
Very good. Na'am.
Al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarjamar Sa'ad bin Abi Waqqas. Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas ta 458.
Na'am.
Dan Allah, maganar da Imam Zahabi kwata-kwata a tarjamar sa bata wuce layi biyu ba. Ina so ya karanta wa mutane layi biyun da ya faɗa.
To, kola, ya kuri, muna jin ka yanzu.
Abin da ya ce Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas an abihi wa anhu ibni Ibrahim wa Qatadata wa Zuhri wa lam yunfiqahu.
Karasa me ya ce? Karasa me ya ce?
Hello?
Ya, kola, wai ka karasa me ya ce?
Karasa me ya ce?
Shi ne shi abin da ya rubuta Zahabi wannan abin da
Ba nan kaɗai al-Imam Zahabi ya faɗa ba, ƙarasa rubutu karatun da al-Imam Zahabi ya faɗa.
A kai ka ƙarasa kai. Ni ne sai ka karanta abin da ke gaba na.
In ƙarasa?